Gwamnan Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi, Umar Dikko Radda, ya fitar da sanarwa ɗazu na ga BBC sun ɗora cewa lalle Masussuka ya je shi fadar gwamnan Katsina ko kuma sarkin Katsina a zauna da hi da hi da malamai ya kare kansa daga wannan aƙidar. Shi ma za a yi mata Audu Jabberi ai. Kuma muna nan muna jiran mai hankaka da mai raƙumi. Yawwa, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina. Da mai hankaka da mai raƙumi muna nan muna jira. To Masussuka an gayyace shi, amma kafin ka je kwabo he ɗazu Baba Ibrahim yake tura min sai ga Amnesty International ta fitar da sanarwa cewa bata yadda ba a hana Masussuka faɗin albarkacin bakin shi. Amnesty International, wai Amnesty International bata san bawa addini kariya ba sanda aka gayyaci Masussuka, sannan ne za bar za mu yi tofin alatsi ne ga duk wanda yake taimakawa wajen bawa matsiyata da 'yan iska da masu son rusa addini goyon baya. Sai mun yi addu'ar Allah ya tsine mishi albarka ya wargaza shi, kowane ne wallahi. Dole sai an yi flashing, dole sai an yi please call me tukunna. Lallai ilalla ana nan an sa addinin musulunci a gaba a ƙasar nan. Na rantse da Allah ba za mu bari ba kuma ba za mu zuba ido ba. To waɗannan fitintunun guda biyar, ka je ka gama nazarinka duk gaba ɗaya fitinar ƙasar nan yanzu a cikin fitina guda biyar ɗin da take kewayawa. Fitinar ƙasar nan gaba ɗaya a kansu take kewayawa. To dole sai mun dage. Wannan addu'a da baban Maryam ya kawo tunda ta tabbata a cikin Hisnul Muslim, jama'a ku je ku haddace ta. Duk wani mugu ku sa sunansa a ciki, duk wani ɗan iska ku sa sunansa a ciki, duk wani munafiki wanda tunda na rantse muku da Allah, na farko dai mutanenmu har yanzu ba sa iya ba mu kariya game da addininmu da rayuwarmu da al'ummarmu. Kuna gani dai yanzu ga hinan a majalisa sun gagara fito da koda motion ne da zai bakin ɗin addinin musulunci. Suna gani ana so sai an daƙile mu, sai an karya mu, sai an rugurguza mu. Su zo da wani ƙuduri da zai ba da dama cewa kada wani ya zo da abin da ba a san shi ba addinin musulunci tun daga iyaye da kakannu. Ina ma'anar wannan? Tun da muka tashi iyayenmu da kakanninmu ba mu san ana ƙaryata hadisan manzon Allah ba, ko ba haka ba ne? Duka iyaye da kakannu, kowa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da koma wane ne, har 'yan shi'a suna da hadisai ko ba su da shi? Su ma masu ƙaryatawar asalinsu ba wannan aƙidar tattare da su, da iyayensu da kakannin sun tashi akan aƙidar cewa ƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu.